Masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da wani da kuma wannan lokacin. Sunana Shamsu Shagon Niga kamar yadda kuka sani. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri da nake kawo muku na kundi, wanda yau a kundin namu ya taɓa wani babban al'amari ne wanda ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shirin in ce ya ɗaukaka shi ya je ko ina da ko ina saboda amfanin al'ummar kuma nishaɗantarwa, wanda dama shine burin mu ga kowa. Kafin ya nisa, ina yi ma dukkanin musulmi na faɗin duniya a ko ina yake barka da sallar ƙaramar sallah, sallar azumi, da fatan dukkanin ibadun da muka yi a cikin wannan watan Allah Ubangiji karɓar mana, Allah ka sa muna cikin yantattun bayi. Allah Ubangiji ka nuna mata na tabaɗin baɗaɗa lafiya. Al'amari idan ya taso irin wannan, a dole dole akan tsaya a yi nazari kafin fitar da abu. A bayanin shine an yi wani dambe jiya tsakanin a Autan Ɗan Bunza da kuma tsohon sarkin dambe Garkuwar Cindo, wanda shi Autan Ɗan Bunza ya bige Garkuwar Cindo, wanda a wani damben, a wannan damben ya yi wata ƙayatarwa wadda mutane da yawa, more especially tun da jiya da daddare, suke ta yi tambayoyi akan wasu maganganu, duba da cewa wasu ma ai dole suke ma shi Autan Ɗan Bunza ai ya ma daina dambe gaba ɗaya. To da Autan Ɗan Bunza bai daina dambe ba. Dalili ko da yasa ba a ganin damben shi, tarin yara ne ke ga Autan Ɗan Bunza, wanda babu wani ɗan dambe da ya kai shi a tarin yara. Kafin in shiga, bara in yi bayanin wane ne Autan Ɗan Bunza a taƙaice, duba da cewa akwai sababbin 'yan kallon dambe wayanda ba su san lokacin da iskan shi ke kaɗawa ba, amma kuma wasu in sun ji an yi magana yanzu ba za su yi haƙuri ba, duk da ba su sani ba sai sun sa baki, wanda a shi nake tunanin cewa kamar zai fi min sauƙi da gabatar da abin da nake so. Zan fara da nasarorin da Autan Ɗan zai samu, wanda wannan dambe da kuke gani a shine ɗan Alin Bata Isakka, inda wannan dambe an shi ne final damben gwamna. Dan Alin Bata Isakka wuya ta yi mai yawa saboda turmi bai aka yi wannan damben, inda ya dafa da kanshi garkuwa shi Autan Ɗan Bunza ya ci mashin, wanda daga baya sun dawo kamar aminai wato tsakaninsu. Dukkan wanda ya san Autan Ɗan Bunza, to insha Allahu, insha Allahu za ka gan shi da waɗannan mutanen, wato ɗan Ali ɗan Shago Tula, Shagon Tuwo kenan, da kuma a Inda ɗan mutan Nufawa. Autan Ɗan Bunza ya bige a Dogon Aleka, wanda a yanzu ake kira shi Dogon Shamsu, a wani semi final na damben mashin, wanda shi kashi an buga shi ne a can cikin gidan damben jihar Kano, kamar yadda idanunku suke gani, wanda Autan Ɗan Bunza dama shaidu sun zo akan cewa lalle idan dai ana magana dambe, to inda a ce iyawa ne, iyawa dambe na hana a faɗi da haƙƙiya ma ta tsaya, Autan Ɗan Bunza ko kujera ba zai ba. Ya san mabuga, wanda wannan kisan da ya ma a Dogon Ebola shi zai tabbatar muku ya san mabuga, duba da ya kere shi ta tsayi da komai, amma sanin mabuga da kuma iya dukan, to lalle a ba kowa ba. Haka zalika da shi da ya Autan Ɗan Bunza, wanda da ya wuce daga nan kuma ya buga final shi da Ɗan Hausa, wanda yana son al'umma ku duba kusan waye ɗan Autan Ɗan Bunza. Akwai dukan da idan a Autan Ɗan Bunza mai za ku ga ya season wuri ɗaya. Autan duba ga nan fa ya mutu, la ilaha illallah, kai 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 kai! Wannan yana daga cikin abubuwan da ke ƙara fiddo cewa lalle lalle Autan Ɗan Bunza ya kai a kira shi madambaci. Shi ya ci wannan damben mashin ɗin. Haka zalika kwaram Autan Ɗan Bunza ya kai final na damben sarauta na jihar Kano, inda suka yi final shi da Dogo Mai Takwasara, inda Dogo Mai Takwasara ya mai mummunan kisa a final, kuma kisan ya zo kamar da wasa, wanda wannan bai bashi damar zama sarkin dambe ba. Dogo Mai Takwasara ya zama na sarkin dambe, wanda shi nan shine sarautar, wanda kisan ya muni. Haka zalika Autan Ɗan Bunza, zan kawo muku abokan damben shi da tabbatar muku da jarumta kashi. Wannan wani ɗan dambe ne wanda ake kira Nauyi, Autan Ɗan Bunza ya sauke a cikin garin Kano. Haka zalika Autan Ɗan Bunza ya buge Bahagon Mai Takwasara, wanda shi ma a cikin garin Kano ne, wanda idan kuka duba damben za ku tabbatar da tsabar ƙwarewa ce da kuma iya duka da sanin mabugar, saboda shi Bahagon Mai Takwasara har yana dubin ma ya ƙari da Autan Ɗan Bunza yayin da ya taso. Autan Ɗan Bunza inda yake dubi daban, wata jijiya wadda Musa Kwata ke kira da mukwan lahiya, a nan da ya sa hannu ya kimbiɗe shi yayin da Bahagon Mai Takwasara ya kwance ya gaza a tashi.
Wannan ba ƙaramar jaruntaka ce da yawa Bahagon Mai Takwasara wannan kisa. Haka zalika ba nan tsaya ba, Dogon Kyallu fa ya bige a Autan Ɗan Manzo, ya bige Dogon Kyallu a wannan nan wanda kuke gani, wanda ƙwarewa ce ta tabbatar da wannan, wanda ku duba zaka ba tunanin ta za a yi hannun Autan Ɗan Banza ya kai ga fuskar ko jikin shi Dogon Kyallu. Kuma Dogon Kyallu fa nan yana Dogon Kyallu, ba irin Dogon Kyallu wanda ke nan ba yanzu mai kame kame da dabaru. A wannan yana tsantsar Dogon Kyallu ɗin shi ne. Ku duba ku ga, la haula wala quwwata illa billah. Ba fa anan ya tsaya ba, saboda ya sake bige Dogon Kyallu a cikin gidan damben DAD da ke Abuja, wato inda ake cewa gidan damben a Ali Zuma, wanda shi ga shi wannan dukan duk wanda yake kallo idan zai gani zai tabbatar da cewa ƙwarewa ce. Ka duba yadda yake da shi da tsayi. Kun da ya kauce mu duka, wannan shi ake kira kauce mu duka. Ku tsaya ku ga inda zai dube shi ga mukon lafiya ɗin nan ne dai da zake zabga mai hannu inda zai wuce a da shi. Ku duba ku gani, la haula wala quwwata illa billah. Boka ya faɗi wallahi, ga layoyi da dagun ma duk sun watsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan a daidai aka buga wannan wasar. Autan Mun yana daga cikin 'yan damben da suka fara dambe tun suna da ƙananan shekaru. Misalin wani daga cikin yaransa, wato kaddara Autan Ɗan Bunza, wanda kuke ga hoton shi a halin yanzu. Babban abin da dama nake so in bayani a yanzu zan fara shi, wato shine dambe tsakanin Autan Ɗan Bunza da kuma Garkuwar Cindo. Duba da cewa duk wanda ya kalli wayannan bidiyoyi da muka sako muku baya, to insha Allah zai fahimci cewa Garkuwar Cindo fa da Autan Ɗan Bunza tsarar dambe ne. To ba ƙarya bane ba, tsarar dambe ne, tsarar dambe ne. Sannan gwani ne da gwani. Duk lallai lallai shi ka ta ɓangaren a Autan Ɗan Bunza, idan dai har baka tabbatar da cewa ya fi Garkuwar Cindo zama madambaci ba, to ba na tunanin ko za ka iya buɗe baki ka ce Garkuwar Cindo ya fi, saboda duk wani abu da ake buƙata na dambe, shika kai mustahabbai, farillai na iya dambe, babu wanda Autan Ɗan Bunza bai nakalta ba. Haka zalika shi ma Garkuwar Cindo. Wato wannan damben gwani da gwani ne, wanda damben nasu ya fi yin tanjaras, abin da ake cewa duro, wato ba wanda ya bige wani. Dalili da na haska mutane mai bayani na ya tafi akan daidai, yasa na ɗauko cikin dambayan da suka yi na fito dambe 10, saboda a ya zama na shaidu da kuma tabbaci akan lamarin da ya faru jiya a gidan damben Kano, wanda ya kamata yana daga cikin abin da ya kamata su ƙungiyoyin dambe su ɗauki mataki akan shine matsalar da alƙalan wasa ke kawowa a gidan dambe saboda ra'ayin rayuwarsu da kuma wani abu makamancin haka. Wanda wannan damben da kuka gani an yi shi ne a cikin jihar Katsina, inda dai dambe ya tashi babu wanda ya bige wani, wanda dama damben su na gaya muku ya fi yin tanjaras, saboda me? Dambe ne na gwanaye. Kuma damben fa ba wai in an taka dambe za a zo ana karuwanci ne ba, kowa ya doki wani ne ake wannan damben. Duk suka yi dambe suka kare, insha Allah za ka tabbatar da cewa sun jigata, saboda za ka ga alamu na dambe ya bayyana. Haka zalika sun yi dambe a Marabar Yanya, wanda damben su ba su da suka yi dambe ba a cikin gidan na Marabar Yanya, wato gidan Idris Ɓamɓarewa, gidan raba gaddama, gidan ɗaukar fansa, wanda muke yi ma wannan lakami a daidai wannan lokacin, wanda shi kashi wannan damben ya ƙare ne a turmi a tanjaras, wato babu wanda ya bige a wani, wanda a ko takin dambe idan zaka duba, ina kyautata wani lokaci zaka ce ma wallahi matasan 'yan dambe yanzu sun ji kunya. Ka duba wannan damben, ba wani space ba, ba kamar damben yanzu da mutum sai ya jefa hannu ya fi so 30 ba bai samu ba. A'a, zai ma za a matse ne, duba da cewa kuma kowa ya san matsalar wani, ba nan kaɗai suka fai damben nan ba, sun yi shi da yawa. Saboda shi kashi wannan wani damben ne da suka yi, kuma shi ma dai a nan dai cikin garin Marabar Yanya ne, inda shi kan shi damben aka tashi ba wanda ya bige wani. Wanda idan kuna kallon damben za ka ga damben kamar wasa, saboda za ku ga ba wa ganin damben ba za ku ga ana zuwa da mugun ƙarfin da ake zuwa ɗin nan ba, wanda hakan ya faru ne dalilin sanin mabuga da kuma jigata da suke. Duk ta damben su ba magana a turmi ɗaya a raba ne ba, wanda idan da za a ce ni zan zo zan haɗa dan bayan in tabbatar da haka, to lalle abu ne wanda zai iya ci na awa 10 wallahi, saboda suka jima suna dambe. Sannan dan bayan babu iyaka, wanda a gashi da nan kuna gani da idanunku, ba sai hau wani ya yi wani dogon bayani akan haka ɗin ba. Idan aka ƙara dambe Kowa yakan kama gabansa, wanda dama shi a Garkuwar Cindo kowa ya jere shi da wannan damben sun shi ne a cikin gidan damben Kano, wanda shi ke shi wannan damben a shine na daga baya bayan na an da ku iya da kuwa wadda ake ce da kuwa, wanda saboda wannan damben ko da aka kare shi ma Garkuwar Cindo a jini na ta zuba a fuskar shi, dubar cewa Garkuwar Cindo fa jarun ta tashi ta kai, ba fa duk duka Garkuwar Cindo ke kauce ma ba. Wanda a yau ma da nake maganan nan, labari ta hanyar ingantacciya, ko kuma in ce ma mun gani, ya tabbatu cewar Dogon Messi ya yi ma Garkuwar Cindo kisan rabani da yaro, wanda ke tabbatar da Dogon Messi yana da kisa uku ga Garkuwar Cindo, yayin da Garkuwar Cindo ina kyautata zato na cewa kisan da ya ma Dogon Messi ko ba su kai takwas ba, za su kai bakwai ko shidda. Ku duba fuskar Garkuwar Cindo, wanda ba Allah za ku ga idan ya gama dambe wallahi sai shi kawai yake. Haka zalika wannan damben shi ma fa dai cikin nan garin Kano ne, ku duba ku ga. Amma dai a wannan damben da Autan Dan Bunza ya ci wuya, sai ya ari sana'a baban mai gidan shi, wato Horo, inda ya buɗa ya yi bayan fili. Ya raba kan shi da wahala wallahi tallahi, inda dai bayan hilin ba a ci gaba ba, a bari ba ci gaba aka yi da ɗauki ba daɗi. Wallahi idan suna dambe wata za ka yi tunanin idan suka haɗu waje ma ba ga maciji za su yi. Wannan kishin sana'a ne sosai sosai. Haka zalika wannan shi ma fa cikin gidan damben Kano ne, wanda wannan shine dambe na a bidiyo na takwas wanda nake na kawo muku, wanda ina kira su ton bidiyoyin da na aza za su kai 10 ko kuma su ma ɗara ma 10. Wayanda na aza kenan, saboda akwai wayanda wallahi ban aza ba. Ku duba yadda ake ciwa fa, ku duba space ɗin da ke tsakanin su, tsantsar iyawa ce wanda ake kira iya dambe, wanda ina so al'umma da yawa su sani. Samun matsala ga Garkuwar Cindo, misali a ce Garkuwar Cindo ya lalace ko wani abu, ba ƙaramin ci baya ne ba ga harkar dambe. Duba da cewa ni na faɗa, na ƙara, na sake ƙarawa, Garkuwar Cindo babu ɗan dambe kamar shi hayyo Gurmaɗa, babu shi hayyo Gurmaɗa. Mafi yawa barazana ce kawai, ba dai dambe ba. Idan dambe ake so, wallahi Garkuwar Cindo shine ɗan dambe. Lalle Gurmaɗa dole dole kowa sai ka janye, wallahi har Dogo Mai Takwasara. Garkuwar Cindo shine ɗan dambe. Idan ana maganar dambe, Garkuwar Cindo idan aka ɗauko shi aka aza, idan ma za a ɗauko Dogo Mai Takwasara, ga iya damben Garkuwar Cindo, wallahi tallahi aka shigo bai ɗauki kashi ɗaya ba. Face Doguwar Mai Takwasara yana amfani da tsayin da ke gare shi ne, inda a nan da ke ƙwaro mutane, amma ba tactics na dambe yadda Autan Dan Bunza, yadda shi Garkuwar Cindo ke dambe ba. Wanda damben su wannan shine na tara, wanda sun duk wanda nuna muku ina kyauta zaton duk kun ga ba masu a ainihin kisa ne ba. Wanda amma bidiyo na gaba da zai shigo insha Allah za ku ga shine kisan da shi Garkuwar Cindo ya yi ma a Autan Dan Bunza, wanda shi ma dai a nan cikin gidan damben Kano ne, wato Jami'ar Dambe, yawa Jami'ar Dambe ta za su Kano. Wannan shine bidiyo na tara, abun da yawa ma mutuwa ta shiga a kasuwa, wanda shi ma dai cikin garin Kano ne. Kuma duk wanda zai duba ya duba ya ga yadda yanayin yadda bayan Allah nan suke da kuwa, wanda ni dai kullum addu'ar da nake musu, Allah subhanahu wataala lokacin da za su aje dambe, Allah dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba su abin da za su riƙe kansu zuwa ƙarshen rayuwa, su rayuwa a race alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba ku ga dambe, ku duba space wanda yake tsakanin su mala, ku duba space wanda ke tsakanin su, wanda Garkuwar Cindo bisa ga tsakanin da Allah bayanin zan shine Autan Dan Bunza bai da sa'a Garkuwar Cindo ne a dambe, wanda ba wai bai iya bige shi, a sa'a ce kawai. Sau da yawa ka kai mutum duk duka, amma me idan fa faɗuwar bata zo ba ka ce, musamman shi ma Garkuwar Cindo da ke cin duka kowa sani. Wannan shine mummunan kisan da ya ma Autan Dan Bunza a cikin gidan damben Kano, wanda wannan damben ya muni, wanda idan za ku duba fuskar masa Autan Dan Bunza ta ko ina a ƙasa ce, wanda sai an jima ana kanakancinsa. Haka zalika Garkuwar Cindo ya bige Autan Dan Bunza cikin gidan damben Marabar Nyanya, kamar yadda za ku gani, wanda na samu labari na cewa tabbas tabbas a kisa uku ya yi ma Autan Dan Bunza, cewar wani ɗaya kisan ya mai shine a festival, wanda na iya ƙoƙari na ga masu gidaje na 'yan jarida ɗin ma don duban samun wannan bidiyon, wanda Ban samu ba, kowa kuma ce min yake yana zato ne kila an taɓa yi, wanda ni a guna ba bai da tabbas, amma a koyaushe muka samu bidiyon, insha Allahu za mu saka muku shi ku gani. Wanda wannan shine kisa na biyu ɗin da yake mai, wanda an yi shi ne wannan damben ne a cikin gidan damben Marabar a Yanya, gidan Idris Ɓamɓarewa, gidan raba gaddama, gidan ɗauke ba daɗi, gidan ɗaukar fansa, wanda gobe ma akwai dambe tsakanin da safe, wasu manya-manyan a dambaye a nan dai Marabar Yanya insha Allahu. A wannan shine damben da kwatsam jiya sai muka ga gashi a Garkuwar Cindo da Autan Ɗan Manzo sun yi dambe a cikin garin Kano, wanda ina da yaƙinin cewa ko shi mai gidan damben bai san da damben ba. Iyaka an taro Garkuwar Cindo ne, yayin da aka zo aka ana wasan Garkuwar Cindo, a shi Autan Ɗan Manza ya zo ya janye kowa, dubar cewa abokin damben shi ne, wanda wannan ba ƙaramin burgewa ba ne ba, saboda haɗa shagon babba ya zo yana kama Garkuwar Cindo dambe. Ba wai na ce a'a ba, ina ma ni a gensan ɗin masu cewa wane ya wuce dambe da wane, amma dambe na Garkuwar Cindo da Autan Ɗan Manza shi ake kira dambe. Yan tsara ne, kowa ya san wani damben su kuma yana ƙayatarwa, wanda a wannan lokacin da wannan abin da za ku ga, wanda wai wasu ba yanzu akwai wata almara wadda nake je wasu suna yi, wanda gobe zan tattauna a kanta, wanda wani nan ya ce shi yana son wai gaba Garkuwar Cindo da Autan Mamman ta ƙare. Na ce to bai da hankali kuwa, din ban san inda za a yi dambe babu gaba ba. Ni gabar dambe nake so, wallahi ba na son abin da ba gaba ba a dambe, gabar dambe nake so. Idan aka ce babu gaba a dambe, dambe ya lalace, kowa ya san da wannan. Ga dai inda wannan abin ya faru nan, inda shi a Autan Ɗan Bunza ya bige Garkuwar Cindo yayin da alƙalin wasa, ku duba gashi nan, kun gani, kun gani, gashi bisa ga tsakani da Allah a kauda magana ta komai. Yayin da Femi ya ce a'a, Sani Yaron Mamman da gacen ya za ku ga anan ana jero gorinoni a cikin fili, wanda a ka'ida abin da ke ka'ida shine referee ya tsayar da wasar a je a duba, amma Femi ya ci gaba da nuna kawai shi ya yanke hukunci, duba da cewa yanzu muna da social media, wato musamman mu 'yan YouTube waɗanda za a iya duba wurin mu, saboda mi? Saboda koyi ma kowa adalci a rayuwa. Wasu na tunanin cewa Garkuwar Cindo ai an cimma Garkuwar Cindo ne dan ya kare mai, mu especially kisan da Dogon Messi ya mai ajiya. Amma ni dai ban ce haka ba, amma dai ga wani bayanin da ke son yi. Garkuwar Cindo an samu duka shi ya zo zuwa faɗuwa, ya zama bai faɗi ba. Ku duba ga wannan, wata rawa ce da Alasan ya sa shi a cikin garin Sokoto lokacin da Tambuwal ɗan Sokoto ya buɗe gidan dambe, wanda insha Allah a lalace dai ya yi kujera 13 ko zuwa 14, amma dai bai faɗi ba, wanda wannan babbar shaida ce. Ku duba ku ga, la haula wala quwwata illa billah. Wanda ni dai a dambe ban san wanda Alasan zai riƙa duka haka yana samun shi ba, saboda zuru ce ta gamu da zuru. Shi Alasan baya kauce ma duka, shi ma Garkuwar Cindo baya kauce ma duka. Haka zalika wannan wani adabali ne da shi dai a Alasan ya ma Garkuwar Cindo a cikin gidan damben Kano, wanda abin ba kyau. Haka zalika wannan ma dai still Garkuwar Cindo din daidai da Alasan, inda Alasan ya riƙa yi mai dukan tuwon biki, ko in ce tuwon ma sallah, wanda da ƙarshe dai sai da referee ya anshi Garkuwar Cindo hannun a Alasan, wanda still dai a Garkuwar Cindo ba faɗuwa yayi ba. Wanda wannan yana nuna cewa idan ka ga Garkuwar Cindo ya yi ƙasa ya tafi gaba ɗaya ɗin nan, kamar yadda ya jiya ya je ya dafa, a amma ba shi ne magana ba, ya shayan haka nan bai dafa ba, wanda yana da cin duka ne. Kuma wannan ba shi ne hujja kawai ka ce Garkuwar Cindo ya lalace ba, a'a. Amma dai yau damben da aka yi a Kano tsakanin shi da Dogon Messi, wannan yana ma Garkuwar Cindo kawai flashing ne cewa fa to wallahi ka ƙara zage damtse wurin training da kuma ba sai na yi dole bayani irin wancan kata-kata kowa ya gane. Amma ne tun da jami'a ya je, walillahi alhamdu, Allah da ya taimaka mana gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Lokacin da za su bar dambe, Allah ka ba su abin da za su riƙe kansu da iyalansu. Inda yayin da aka raba wannan damben, za ku ga cewa a shi Alasan yana ja Garkuwar Dokun ne cewa don lokacin da ka sake jana, wallahi dukar da zan ma sai ya fi wannan so dubu. Kai kai, la ilaha illallah. Alasan wannan mangara haɗina kai, in ba Garkuwar Cindo ba, waye ya tsaya tsayawa har a riƙe hannu haka da Alasan a ce za a yi?
La hawla wala quwwata illa billah. Abin ba daɗi na Garkuwar Cindo ya kai a jinjina mai. Na gaya muku a dambe, wallahi tallahi, idan ana magana Garkuwar Cindo ko Dogo Mai Takwasara ba a magana. Wallahi na rantsa da girman Allah ba a magana Dogo Mai Takwasara ko kusa ma. Yayin da Alasan ke ja mai kunne cewa kun gani cewa wallahi ka sake ja na dambe, duka da zai masu na zai yafi wannan. Wannan wani duka wani dambe ne da aka yi na final damben sarauta tsakanin shi Garkuwar Cindo da kuma Bahagon 'Yan Sanda, wanda Garkuwar Cindo ya bige shi, wanda kafin wannan lokacin duk wani duka da aka yi ma Garkuwar Cindo wanda ya kamata ya kaɗa shi ya kaɗa shi. Ku duba shi ku gani, la ilaha illallah, ko ina fuskar shi jini, ko ina fuskar shi jini. Allahu akbar, sarki sarki. Allah ubangiji dai ya sa ko da zaka ƙara dambe garkuwa kana da abin da zaka ci da iyalanka kuma ka ci gaba da rayuwa lafiya lau. Haka zalika wani duka ne da Alƙanan Bello ya ma a Garkuwar Cindo a nan cikin garin Sokoto ranar damben nan na farko, wanda insha Allahu dan ma ɗan Garkuwar Cindo ya yi kujera ko da ƙwara 20 ce yana miƙewa. La ilaha illallah. A wanda duk Najeriya ban san dai wanda ke iya tsayawa a ya ɗauke wannan dukan ya Garkuwar Cindo ba, wanda ba sai na dogon bayani ba, kowa ya gani, wanda shi ga shi a Dogo Mai Takwasara ya san da haka, wanda Dogo Mai Takwasara a jarumi ne na yadda, amma Allah bai da cin duka. Da haka Garkuwar Cindo shine ainihin jarumi. Dogo Mai Takwasara ba a magana sa wallahi ga jaruntaka idan ana maganar Garkuwar Cindo. Da haka rashin Garkuwar Cindo duniyar dambe musamman yanzu ba ƙaramin rashi ne ba. Ku tsaya ga a wannan damben fa, ba da Allah ya taimaka ba da kaɗan kar ya kashe ragon ya la ilaha illallah. Garkuwar Cindo yana daga cikin 'yan damben da sun fi kowane 'yan dambe tarin yara, sola, auta, garkuwa, takalmi, wando, kai kome dan Bunza na da sarkin gidan Dan Bunza, garkuwa autan Dan Bunza, dan Najib kenan. Ga su nan dai, autan auta, Bahagon autan Dan Bunza, sola na dan daba autan Dan Bunza, guda biyu ma na sani, akwai Bahaushe, akwai Inyamuri. Sai dai a cikin yaran autan Dan Bunza akwai wata guguwa da na ga ta taso, ta ɗebo karmami ta zo, wanda amma bari kar in nuna ma jama'a. Allah ya sa muna rayuwa, wanda maybe guguwan nan idan ta zo wurin mutane ta kwashe sauran yayin da ke gefe-gefe, za a fuskanci ga ƙura nan yadda ga guguwa nan yadda kowa zai kama kanshi. Da wannan nake cewa ina fatan wannan shirin na gabatar ya burge ku, kuma ga ƙungiyoyin dambe da shawara ga rafiri-rafiri, idan abu ya faru, dan Allah dan girman Allah a riƙa zuwa a duba don gujewa tashin hankali, a yi kowa adalci. Da wannan ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ina fatan Allah ubangiji ya sa mu dace. A kasance tare mu gobe, za mu kawo muku sharhin dambe sabo hul gobe. Ni ne Shamsu Shagon Niga. Assalamu alaikum.